Assalamu alaikum. So a wanga airdrop tutorial za mu dubi Zenchain. Zenchain interoperability cross-chain ne wanda ke ƙoƙarin creating interoperability tsakankanin Bitcoin layer da kuma Ethereum ko sauran layer 2 da sauran layer 2. So kamar yadda kuka sani, akwai project da yawa da sun kai focusing wajen creating interoperability tsakankanin blockchain ko bridging tsakankanin Bitcoin layer da kuma EVM layers. So Zenchain shi ma shina ƙoƙarin building ɗin irin wannan feature ne. So currently suna running ɗin testnet campaign kamar yadda kuka gani, ga mu nan ga dashboard ɗin quest ɗinsu. So idan kun ka bi link ɗin da ke ga description ɗin bidiyo, in kuna kallo ta YouTube, wanda ba su kallo ta YouTube kuma suna iya duban Twitter handle, za ku ga link ɗin referring ɗinku zuwa ga quest ɗin Zenchain. So shi yanda ake quest ɗin ba wani quest ne mai wahala ba, social quest ne. Akwai kuma on-chain quest na testing online kamar deploying in smart contract da kuma interaction na tura token zuwa ga wani address. So currently in kun zo ga quest ɗin, za ku ga social quest, za ku yi connecting in social handles ɗinku nan gaba ɗaya. Za ku ga wajen setting ɗin username ɗin ga. Wajen setting ɗin username ɗin ga, kun completing ɗin connecting X, Telegram da Discord ɗinku, za ku iya setting ɗin username, zai kai ku kamar wanga, kun ga nan player ɗaya ne ga username ɗina, so zai kai ku wajen setting ɗin username. So in kun ƙare, za ku bi quest ɗin dalla-dalla yanda suke kamar yadda kuka gani, ga all quest ɗin 21 ne. So ba duka quest ɗin za ku iya completing ba, don wasu quest ɗin kamar na wanda ke requiring role na Discord. Wasu roles, akwai roles ɗin da sai in kana chatting ne ga Discord group ɗinsu za ka samu roles ɗin. So currently bayan kun ƙare connecting, za ku yi wa'yanga da ke basic quest kamar na edit username, wanga na joining ɗin Discord, sai na testnet ɗin ga. Testnet ɗin ga zai na creating na receiving coin ne ko transferring coin ka yi earning ɗin points. So za ka yi transferring coin zuwa ga wani account. In ka ƙara transferring coin ɗin, za ka copy hash ɗin transaction ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi nan, ka yi completing. Ƙasa akwai na deploying smart contract. So in kun ƙare na deploying smart contract ɗinku, za ku yi copying hash ɗin deployment ɗinku, sai ku zo ku yi completing ɗin wanga task. Sauran task ɗin ga duka na earning ɗin Discord role ne. Sai in kun yi login ga Discord, in kuna cikin Discord server ɗinsu, za ku yi ta yin task ɗin, ko in kuna chatting ga Discord server ɗin, za ku yi receiving ɗin roles ɗin automatically in kun yi hitting wani level cikin server ɗin Discord ɗinsu. So ƙasa akwai wajen referring. Kuna iya copying referral code ɗinku ku tura ma abokanku waɗanda za su yi joining, su yi participating ga testnet ɗin. Each referral ana ba ku 100 SP ma per referral. So SP conversion tsakankanin point ɗin da ke ga test phase ɗinsu zuwa ga ainihin token, gaskiya shi ba su hidda ba, don ba su hidda point conversion ɗinsu ga white paper ba, amma currently suna dai in testnet phase. So in kun ƙare, shikenan, sai ku jira in case in akwai wani update, zan yi posting ɗin shi ga Twitter handle ɗin Crypto da Hausa. So ga testnet task ɗin ga wanga da wanga za mu fara. Farko idan kun duba nan, in kun ka danna task ɗin, bai nuna muku wani procedure na yin task ɗin kamar yadda kuke gani. So ko da kun a wajen sa hash ɗaya yake nuna muku. So first sun ce transfer ZCX token to earn experience points. To transfer ɗin, ko ku yi transfer zuwa ga ku yi kaga before starting quest, ensure you have already transferred ZCS, sai kun gama transaction ɗin kenan. So kamin ku yi transfer ai kuna buƙatar token ɗin, sannan ba kuma san wani network ne coin ɗin ke bisa ba. Don haka in order to get more details about project ɗin, za mu je Discord ɗinsu.
In kuka je Discord, za ku ga duka kowane project yana da official links inda suke posting links. Waɗansu bi za ku cimma ƙilan sun buɗe sub server kaman channel, kaman a ce testnet haka, kuma kamar nan akwai testnet feedback, wanda in kun encountering issue kuna iya zuwa ku rubuta feedback ɗinku. While ma link za ku ga official links nan, waɗansu bi links ɗaya za su sa, waɗansu bi official links. So farko muna buƙatar, kun ga dashboard ɗinmu nan, muna buƙatar faucet don mu samu gas fee. So za mu je faucet, zai buɗe website ɗin faucet, zai tambaye ku ku yi confirming transaction. Kun ga nan. So zan yi approving ɗin connection zuwa site ɗin. Ya yi connecting zuwa site. Nan testnet address ɗina suke buƙata, while kuna iya earning double in kun kai sharing. So zan yi sharing ɗin task ɗin zuwa ga Twitter ɗina don su turo min doubling ɗin drip. Dalilin da yasa zan yi sharing ɗin shi ko shine tunda ina son in deploying smart contracts, ban san gas fee ɗin da suke amfani da shi, yawan gas fee ɗin da zai yi demanding ba, sannan ban san ko nawa ne suke dripping ma faucet ɗin ba. So zan yi sharing ɗin post ɗin, in yi copying link ɗin post ɗina. Copy. In zo nan in yi pasting ɗin shi. While sama zan yi copying address ɗina, in yi posting ɗin shi cikin wajen address, sai in danna receive. Now, ashe da yawa suke turawa, sun yi depositing mini faucet, sun yi depositing mini shi. So in order in adding network, kamar yadda kuka gani ga faucet ɗin ga ban yi adding network ba. So zan bi explorer ga, don wasu ga explorer za ka ga ƙasa gaba ɗaya sun sa wajen adding ɗin network. Waƴansu bi kuma in kai connecting ma wallet ɗaya zai yi, kuma kamar wanga akwai option ɗin connect wallet. So bari ya ɗan yi loading. Network ɗina na slow kaɗan. So ga hash ɗin transaction ɗina, sannan ga balance ɗin nan. So ina iya biyan wallet ɗina ma in ga in sun riga, in ya riga ya yi depositing, in network ɗin na sauri zan cimma already ya shiga ko already ga shi nan balance ɗin. So zan yi connecting ɗin wallet ɗina. Zan yi connecting Rabby. So ga waɗanda ke aiki da Rabby wallet, kun ga sai kun danna approve, tunda ba site ne da wallet client ɗin ke aiki da shi ko da yaushe ba, don haka ya yi marking ɗin shi saboda security. So na yi connecting, amma dai ban gan ya yi adding mini network ɗin Zenchain ɗin ba. Bari in ƙara komawa nan in ga in zan ga network detail ɗin. Amma ga wajen adding network nan, ga chain list. So za ku zo nan cikin official link, ku je chain list, zai kai ku direct wajen adding network da sauƙi. Ko MetaMask ko kuma Rabby wallet, duk wanda kuke amfani da shi, da kun je zai kai ku direct zuwa ga chain list. So ina iya adding ɗin shi zuwa ga Rabby wallet ɗina. Tsaya ma, mun gama receiving faucet ko? Task ɗinmu na gaba, mun gama claiming faucet, sai sending. Transfer token to earn experience point. So transfer token ɗin kawai kuna iya aiki da right click. Kuna iya aiki tunda already kuna bisa network ɗin, kuna iya creating ɗin sabon wallet. Kuna iya creating sabon wallet. In kun yi creating ɗin sabon wallet, sai ku je ku tura mishi, ku yi transfer, ku yi normal transaction na transfer. So ga MetaMask ba ku samun issue ɗin kamar canja chain ɗin ga, amma ga Rabby zai ɗaya canja specific chain ɗin da yake amfani da shi. So zan danna nan, in danna custom, in danna Zenchain testnet, ga shi nan. In danna Zenchain testnet, kun ga Zan testnet, sai in sa recipient address. Ina son tura ma wallet ɗin ga. Ina son in tura mishi ƙwara 20. Optional message, ba sai kun sa komi nan ba, za ku danna "I agree" ɗin ga ga waɗanda ke da Rabby. Amma ga MetaMask bai tambayan ka wannan security option, kawai zai ɗai tura ne, babu ruwan shi. So zan danna send, tambaye ni confirmation, loading. Zan danna confirm. So zai yi submitting. In ya submitting transaction, wayansu bi daga submission, in kun kaɗan jira shi kaɗan, za ku gan ya buɗe, ya tura notification ɗin ya yi completing. In ya completing, kuna iya bin nan ku je explorer. Amma in bai nuna notification ba, still kuna iya zuwa wajen explorer ɗin chain ɗin, sai ku sa address ɗinku don ku gan transaction ɗinku, sai ku yi copying hash ɗin daga nan ku dawo ku sa nan. So kamar yadda zan yi yanzu ga. So bayan na yi sending, zan je zentrace.io ɗin ga inda mun ka buɗe lokacin da mun ka dubi in account ɗinmu ya tahi ko in an turo mana faucet ɗin. So zentrace.io. So in kun je zentrace.io ɗin nan, za ku ga ga network ɗin, ga transaction ɗinmu nan da mun kai last transaction 20. So za ku danna wajen hash ɗin ga. Nan transaction hash. So za ku danna, zai buɗe hash ɗin gaba ɗaya. So in ya buɗe transaction hash ɗin, za ku yi copying hash ɗin ga da ke nan. Ga daga wallet ɗina zuwa wallet ɗin ga. So za ku dawo wajen task ɗin campaign ɗin. Kun gan nan N, sai ku yi pasting ɗin hash ɗin cikin wajen ga, sai ku danna complete. Zai buɗe. Sun sa captcha ɗin ga kamar anti-bot ne don kan mutane su yi aiki da bot su yi ta farming ɗin airdrop ɗin da yawa. So da kun danna zai verify, kun gan ya yi completing. Next shine deploying smart contract. Sun ma ba da guide ɗin deploying ɗin smart contract. So za ku cimma akwai full tutorial ɗin da sun ka bada. In kun ga dama kuna iya bin tutorial ɗin, in ba ku ga dama ba kuna iya kawai aiki da AI kamar ChatGPT hakan ga ya yi generating muku simple contract. So kamar yanzu an ga tutorial ɗinsu da sun ka bada. In kun ka je documentation ɗinsu, za ku gan list of daga yanda za ku yi staking zuwa yanda za ku yi deploying smart contract. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan. In kun je wajen build ɗin nan, za ku ga deploy smart contract. Simple smart contract ne kamar yadda kuke gani, ga shi nan, hello world smart contract. Sun ce ku je remix.org online editor na Remix. So bari mu je remix.org. So kamin mu ya buɗe, zan zo in copying kawai program ɗin ga, ko in danna nan copy, in copying shi, in jira remix.org ina ya buɗe. So bayan ya buɗe, ku ga naku za ku cimma babu komi wajen ga. So kuna iya creating in new file, zai ajiye shi wajen directory. So ga new file kuna iya naming ɗin shi komi, kamar yanzu ga tutorial ɗin can, hello world contract ne sun ka rubuta. So ina iya creating ɗin hello world dot sol, Solidity smart contract kenan. Sai in yi pasting ɗin contract code ɗin. Ethereum.org ba su suka yin warning against copy and paste na smart contract, don an ta using ɗin shi ana scamming mutane, ana sa suna deploying contract ɗin da zai jaye musu asset gaba ɗaya. So currently kun gan ga iyakan code ɗin nan. So in kun ƙare pasting in smart contract ɗin, za ku zo nan wajen deploy, za ku zo nan wajen compile tukun. Kun ga smart contract ɗin da kuka deploying. Waƴanga script ɗin ga, na ce script, folders ɗin ga ba ku ganin su in ba dama kun yi rubuta smart contract ga website ɗin ba da zai saving ɗin shi. So waƴanga duk ba ga sabon wanda zai rubuta sabon smart contract, ba ku ganin komi wajen, blank ne. So za ku je wajen compile ɗin ga.
Za ku dubi Solidity version ɗin da sun kasa. Current compiler ɗin yana 0.28, kun ga, amma Solidity version ɗin da muka yi amfani da shi wajen rubuta code ɗin ga yana aiki da Solidity 0.8. So kuna iya either ku yi ramp up ɗin number ga zuwa 26, 0.26, ko kuma ku zo nan ku canja version ɗin ya yi matching da version ɗin Solidity code ɗin da kuke son ku yi aiki da shi. Kun ga 0. So ni na ɗaga shi zuwa 0.26 ɗin ga. So za ku danna compile. So idan kun danna compile, zai yi loading, ƙasa zai sa muku error. Akwai wani ɗan comment ɗin da ke wajen ga na SP menene SPDX wanda ke referencing. So ga can ga ma tutorial ɗinsu, ina ganin ko ba su rubuta shi ba ne ko ni ban kwaso shi ba, ba su rubuta shi ba, which is bad practice ma tun daga gare su wajen rubuta code ɗin, ba su focusing su ma rubuta ainihin abin da ke wajen basic wanda kowa ya sani ba. So za ku in kun danna compile, still ko da error ɗin ga zai running, kawai dai yellow ɗin ga ne zai nuna muku na error code ɗin nan. So bari mu yi fixing ɗin abin da ya kamata ke wajen ɗin tukun. So abin da ya kamata ke wajen ga, so ƙasa, here we go. Ɗan comment ɗin ga ɗaya ne ke wajen ga wanda ke referencing na nuna cewa kaman copyright ownership ɗin contract ɗin da kake deploying shi ya kamata ke wajen, ba su rubuta shi can ba. So tunda mun yi canji, za mu ƙara recompiling. Kun ga error ɗin ya wuce. Kun ƙara recompiling, sai ku zo nan wajen deploy and run, sai ku je ku yi deploying. Now tunda normally in kun je wajen deploying, already Ethereum, sorry, Remix yana da contract ɗin shi, test contract ɗin shi da ke cikin browser ɗin, wanda zai ajiye maka ga browser kamar local account da test it. So tun daga separate chain ne muke son mu yi deploying ɗin shi. So za ku je wajen nan wajen environment ɗin ga. Ga MetaMask za ku yi aiki da injected web3 ɗin ga. Amma in kana aiki da Rabby Wallet, za ka yi aiki da wanga Rabby provider ɗin ga. So in waɗanda ke aiki da Rabby Wallet, su sai sun je wajen custom, sai su zo su yi marking ɗin list. Cikin list ɗin ga za ku gan na Rabby, already na riga na yi marking ɗin shi, kun gan nan. Za ku yi marking ɗin Rabby Wallet cikin list ɗin wallet ɗin ga da ke nan, zai adding muku shi cikin options sama. So ga MetaMask shi kawai da kun sa injected provider ɗin ga, zai triggering ɗin MetaMask ne automatically. Amma yanzu tun da ina da both Rabby da MetaMask, ina iya aiki da kowane. Kun ga ina iya aiki da Rabby Wallet, zai triggering ko injected web3 in ga na danna, yana iya triggering ɗin Rabby Wallet ɗina, don Rabby Wallet in ya kashe MetaMask shi ke zama injected web3 interface da ke jiran command. So in kun danna Rabby Wallet, zai triggering ɗin wallet ɗinku. So bari mu buɗe. So idan kuka danna Rabby Wallet, kuka yi selecting Rabby Wallet, zai yi loading account ɗinku, ya yi loading ɗin balance. Note that nan shina nuna balance ɗin network ɗin da kuke amfani da shi. So currently muna son mu yi deploying ɗin contract ɗin ga zuwa ga Zen chain, ga network ɗin Zen chain, which means dole sai kun tabbata cewa nan wajen wallet ɗinku yana bisa network ɗin don ya detecting. So zan je custom, in je Zen, in yi selecting, zai switching ɗin network ɗina zuwa ga Zen network. So nan zan ba shi minti guda kaɗan, zai yi reloading, ya yi adding min network. Kun ga ya yi reloading, ya adding ɗin Zen network. So yanzu muna iya deploying ɗin smart contract ɗin hello world. Ga shi nan hello world. So muna iya deploying ɗin shi. So wajen in kun yi deploying ƙasa gaba ɗai. So bayan mun danna deploy, zai Triggering ɗin wallet, ku yi confirming transaction, zai submitting transaction. Ƙasa gaba ɗaya za ku gan abin da ke faruwa. So idan mun je ƙasa gaba ɗaya, za ku gan ya sa wallet creation pending na creating ɗin hello world. Kun gan yana triggering ɗin creating ɗin hello world contract, smart contract ɗin yana loading. So idan kun tunda network ɗin na da sauri, war haka ya kamata a ce ya yi deploying in smart contract. So in kun ga ya tsaya yana loading hakan ga, ba sai kun ƙara wahalan redeploying ba, don zai ta deploy multiple contract. Wayansu bi UI in Remix yana delay, shi yasa ake moving ɗin development ɗin gaba ɗaya zuwa local development. Yana delay wajen sending feedback ɗin abin da ya faru ga network. So the only solution is sai ku je kawai wajen explorer ɗinku, inda muka dubi token ɗin nan wajen zentrace.io. So za ku je wajen zentrace.io ku yi searching ɗin wallet address ɗinku. Ku yi searching ɗin wallet address ɗinku. So bari mu yi copy wallet address, paste, go. Zai buɗe. So kun gan contract creation successful. Kun ga ya yi creating contract, amma har yanzu idan muka dubi UI ɗinmu na Remix, za ku cimma har yanzu kun ga on pending, bai ƙare deploying ɗin smart contract ɗin ba ga can, amma nan already on chain ya ƙare. So in kun bi ta explorer kuna iya ganin me ke faruwa. So za ku je wajen hash ɗin transaction ɗin wallet ɗinku, ku yi copying hash ɗin nan, ku dawo wajen task ɗinmu na smart contract deployment, ku yi pasting ɗin shi. Zai ce ku yi solving captcha. Idan kuka yi solving, zai allocating reward ɗin, don zai duba on chain ya gani in akwai transaction ɗin da ce, in akwai transaction hash ɗin contract ɗin nan, in akwai zai baku reward. Shikenan, kun ƙare testnet task ɗin ga. Sai in sun hidda wani task to next duka social task ne, kamar nan join Telegram ɗin ga, kuna iya joining Telegram. So kamar yadda kuka gani, wanga design ɗin da sun kai, ya kamata akwai inda zai kai ka zuwa ga task ɗin directly, ba sai ka wahala ba, amma bai. So za ku je ƙasa ta hannun hagun ƙarshe, za ku ga logon daga logon su na Twitter, logon su na Discord da logon su na Telegram. So za ku bi daga nan kawai ku je ku yi joining ɗin task ɗin da kuke son ku yi, ko ku je ku yi joining ɗin activity da kuke son ku yi. Haka ne za ku yi completing ɗin main quests in Zen Network.